Ni abin da yake kai ni ina zuwa ga duwawun matarka ne saboda ya mun. In tana tafiya haka kuna kwantin, zaka ga yana rawa, ni abin na burge ni. Kuma in ta juyo haka nonuwanta na rawa, ni abin da ke kai ni page ɗin matarka kenan, kallon duwawunta da nonanta. Kuma in ina da rabo taran sai hannuna ya taba, insha Allah. Ya ka ji magana? Na san bata ma daɗi ba ko? Matar aure ta sunna, ka ji wani yana cewa kazanta ya burge shi. To wannan abin da na gaya maka shine abin da dama yake kai mutane page ɗinku, kallon duwawun matarka da nonanta. Kuma akwai wa'anda sai sun ji muryar matarka suke jin daɗi. Akwai wa'anda har yanzu suna targeting Allah ya raba kai da ta sa aure ta saboda ka gama
uwarka. Barin baka amsa daidai da irin bayanan da kai, saboda na ga bayananka sosai, kuma direct sako ne ka turo min kuma ya zo. To ni ma barin tura maka nawa. Dalilin da ka mun bidiyo shine na ce maka na ba da shawarwari dangane da bidiyo da kuke da matarka, saboda abin da na sani shine kai dan uwana ne, ina kallon ka kamar musulmi. Dama dai kuskure ne, akwai musulmi, akwai dan musulmi. Akwai wanda yana abu kana gani ka san iyayen shi ne musulmai, shi ba musulmi bane. Kayi maganganu da yawa. Na farko kayi maganan Allah ya raba ku da masu zuwa suna kulla matansa a gida, suna dukan su, ba sa ba su abinci. Sai magana akan muna cutan mutane. Kayi magana akan kun tara, mun tara gashi, na tara gashi kamar mahaukaci. Ka dai yi maganganu sosai kuma duka na kalla. To alhamdulillah, farko abin da nake so in gaya maka shine, a duk abin da ka ɗauke shi matsayin wayewa, to gaskiya saɓani ne ga addininka na musulunci. In fa kai musulmi ne, duk wannan abubuwan da kake yi ka ɗauke shi matsayin wayewa ne, to ya saba wa addinin musulunci, haramun ne addinin musulunci. Shawari na baka akan fito da matarka da kake. Ko ni nakan dan shiga page ɗinka, amma ni abin da yake kai ni ina zuwa ga duwawun matarka ne saboda ya mun. In tana tafiya haka kuna kwantin, zaka ga yana rawa, ni abin na burge ni. Kuma in ta juyo haka nonuwanta na rawa, ni abin da ke kai ni page ɗin matarka kenan, kallon duwawunta da nonanta. Kuma in ina da rabo taran sai hannuna ya taba, insha Allah. Ya ka ji magana? Na san bata ma daɗi ba ko? Matar aure ta sunna, ka ji wani yana cewa kazanta ya burge shi. To wannan abin da na gaya maka shine abin da dama yake kai mutane page ɗinku, kallon duwawun matarka da nonanta. Kuma akwai wa'anda sai sun ji muryar matarka suke jin daɗi. Akwai wa'anda har yanzu suna targeting Allah ya raba kai da ta sa aure ta saboda ka gama tallanta. Eh, ka gama tallata matarka, ka gama tallanta matarka, ita ce abin neman kuɗinka. Eh, matarka ita ce abin neman kuɗinka, abin da ka bayyana kenan. Mu kuma shawari muka baka. Sannan ni da kake magana wai muna bidiyo mu ce mu yan iska ne, eh, da gaske ne. Na rantse da Allah, da ganin ido na ƙasar dan iska ne, mara kunya ne ni. Na bar wasu abubuwa ne saboda kanne na sun fara TikTok, kuma na aihu, na girma da wasu abubuwa, ya kamata yanzu wani abu in bar ma yara mana, saboda ai ba girma na bane. To amma ina ganin kaman wasan kake so mu ni da kai, ni kuma a shirye nake. Eh, mara kunya ne ni, daidai kai mara kunya ne ni. Yauwa, idan ka fasa ubanka ya ci uwarsa, Allah ya tsine ma uwarka. Dan girman Allah mu fara wasan ni da kai, zamu ga wa zai sare. Yauwa, sannan billahi lazi kwanan nan zan recruiting yara, kuna yin bidiyo za su je siffanta duwawun matarka da abin da nake so su faɗa. Kar ku daina don gutsun uwarka.
Shawari aka baka, aka ce maka haramun ne, addinin musulunci bai yadda ka fito da matarka social media ba, babu kyau. Kana maganan wai mun kulle matanmu a gida ba mu ba su dama ba. Dama kan mu aure su mun gaya wa iyayensu cewa za mu iya ciyar da su. Ka gane ai? Idan ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Ni daidai da kai nake. Kuma kana maganan wai ba ma bin iyaye ko kuma me, kai daga ganin ci gaban da muka samu da nasarar rayuwa da yadda muke cin uwar irin ka mu zauna lafiya, kai ka san akwai kyakkyawan alaka tsakaninmu da iyayenmu. Wallahi abin da muke mu ci lafiya, in ba mu da alaka mai kyau da iyayenmu, tuntuni da an kai mu kasa. Amma duk wanda ya san mu ya sani, ba za mu fito mu cika baki wai mu muna da kaza da iyayenmu ko ni duk na fi ƙarfin wannan, na wuce wannan layin. Amma za ka ci gutsun uwarka idan ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. Yawwa, yanzu za mu yi wasanni da kai. Eh, muna nan ina jiran ka.
Eh, bari in fara baka amsan maganganun ka ɗaya bayan ɗaya. Cikin bidiyon da kamun kana maganan cewa ku kuna gyarawa, wai ka gyara ma wasu mutane aure, yanzu har an haifi yaro ɗaya, biyu zuwa uku. Da ta kai jaki ne, da ta kai alade ne, da ta kai dabba ne. Ka yadda kana gyara ma wasu aurensu a bayan fage, amma kuma kai ka ɗauko taka da ke taka jaka ce kana nuna wa duniya. Amma fa wasu ka yadda a bayan fage ba su kawo matarsu social media ba, a'a, wata matsala suka samu a can baya, ka je bayan ka gyara musu aurensu. Ka daɗe kana waya, ka fahimci wannan, ka daɗe kana waya ka gyara musu nasu auren. Su sun koma gefe suna bautar Allah, kai kuma ka ɗauko taka ka kawo ta media. Mun maka magana ka fito kana ƙaryata ayar Allah. Magana fara kake yi na ƙaryata ni na cewa da na yi haramun ne, hadisan annabi kake rugujewa da ayoyin Allah na Kur'ani gaba ɗaya. Shege dabba. In za ka je ka nemi sana'a, ka je ka nemi sana'a. Fito da matarka media kana ihu da ita ba shi bane sana'a. Ka je ka nemi abin yi da zaka ciyar da matarka.
Abin da kake haramun ne, Musulunci ya hana, Musulunci ya hana. Kuma kana magana ni ina zagin mutane. To ba gwara ni ba zagin mutane? A yau in na fito sai in ce musu na tuba da Allah, duk wanda na zage shi ya haƙuri. Kai kuma fito na fito kake da Ubangiji. Abinda Allah ya ce baya so, yana tara fushin shi, bai so, eh, kai kuma shi kake yi. Sannan abu biyu nake so ka gane. Kai fa irin ku ne wanda fa idan ka mutu fa wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Addayus ake ce muku ko menene, mutumin da bai kishin iyalinsa. Wallahi billahi, wannan rantsuwan da na yi ko a gaban Allah ba zan yi kafara ba. Baka kishin matarka. Idan kana kishin matarka, wallahi ba za ka iya fito da ita social media ba. Wallahi ba za ka iya ba. Duk wani abin da ake kiran shi private za ka samu is very expensive. Private school expensive, private jet yana da tsada, private hospital in zaka kai ɗanka sai ka kashe kuɗi. Amma matarka ta zama private part ɗinka, matarka ita ce ba ta da tsada, ba ta da wani mutunci. Har za ka fito kana so kai karkataro wasan da ba za ka iya ba. Kai har yanzu akwai wanda ka yaudara suke ma kallon mai mutunci. Mu kuma ba mu da mutunci. Mu ba mu yaudarar mutane mu ce musu mu ni ban ma da mutunci. Irin ka shiga sabgata na ci gutsun uwarka la'ada waje. Ba kai ba ne da ni za mu iya shekara muna wannan iskancin ni da kai. So ka je ka yi sabgarka na abin da kake da matarka, kana nuna duwawunta da nonanta, mutane na kallo suna jin daɗi. Kar ka shiga sabgata, ɗan iska ne ni na bugawa a jarida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abokin kar ka saki ka yi sabgar ka ka banni. Wa'azi ne na maka kuma dan uwarka dole ka ji kuma ka gyara. In ba haka ba in sa yara su ta maka bad comment. Wallahi billahi allazi la ilaha, in za ka gyara ka gyara. Wa'azi dole sai mun muku. Social media gidanmu ce, duk uban da ya kawo matsalar sai mun gaya masa wallahi.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku ku.
Mu ba irin mazan da za mu fito mu zo muna gaya wa duniya cewa mu cikakken 'yan iska ne, amma mun aure Salaha. Mu ba irin wannan ba ne. No, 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 no. We touch people life in positive way. We add potentials to people's, we add meanings to people's life. Kuma Allah ya sa mu zama mazan da ba za mu je mu cutar da mutane, mu je gumin mutane, mu je mu ɗauka mu sato shi, mu zo muna gina rayuwarmu ko muna gina iyalanmu. Insha Allah ba za mu zama mazan da za mu dinga dukan matanmu a gida, amma idan muka fito waje za mu nuna wa duniya cewa muna kishin matanmu. Ba wai mutum ya fito ya dinga magana da baki. Yana da kyau duk abin da kake portraying wa duniya cewa gashi gashi, kana da ilimin kaza, kana da ilimin kaza, ya dinga bayyana. Idan aka ganka, ya bayyana a jikinka. Allah ya sa ba za mu zama mazan da za mu tara gashi kamar mahaukaci, za mu sa singlet, muna da aure fa, amma za mu sa singlet da gajeren wando mu zo muna yin video. Allah ya kiyaye. Za mu fito mu dinga runguman mata wanda ba auren su muka yi ba. Ba za mu zama mazan da za mu zo mu kafa hoton mutane mu dinga zagin su. Allah ya sa mu zama mazan da mun san amfanin iyaye, mun san amfanin manyan mutane. Ba za mu zo mu kafa hotunan su muna zagin su ko muna zagin su ta wani hanya daban. School is not a scam. Idan ka je makarantar boko ko ka je Islamiya, ya dinga bayyana cewa ka je. Idan aka ganka, a ga amfanin zuwa boko ko Islamiya da kai. Idan ka buɗe baki kai magana, a ga amfaninsa. You understand? School is not a scam. Ya Amar baya kishin matarsa, Ya Amar yana ɗaura matarsa a social media. Wow. Today, I'm very happy, I'm very proud of Anam and Amar. Yanzu idan na fita, I meet a lot of responsible people wanda za su ganni su ce, "A'a, Anam and Amar, wallahi kun kawo wannan kusanci tsakanina da matana. Kun yi kaza, kun yi kaza, yarana suna kallon ku. Idan na ɗaura wa yarana videos ɗinku suna jin daɗi." Ba zan iya irga DMs ɗin da kuma issues and cases da na yi solving, ni da matata muka yi solving 2024, 2025 zuwa 2026, wanda alhamdulillah sanadiyan wa'annan contents ɗin mun gyara wayansu gidaje da dama, kuma yau muna ganin su muna jin daɗi. Akwai wani ma wanda aka samu matsala shi da matarsa. I spend more than 4 hours ina wa wannan mutumin magana akan waya, shi da matarsa, mun yi video call, we were talking. Kuma alhamdulillah, today they have welcomed a bouncing baby girl. Another one too, they have welcomed another baby boy. Another one too, they have welcomed another child. This is good news. Alhamdulillah. At the same time, ina son yi appreciating wa'annan mazan na Arewa and the whole wide world wanda suka ba wa matansu dama, ba su je Kawai sun rufe matansu a cikin gida kasi wani abu. Su fito da talent ɗinsu, su fito da skills ɗinsu, su fito da creativity ɗinsu. Saboda me? We are in 21st century. Just take the likes of kamar matar Tinubu, take the likes of Her Excellency Aisha Buhari. There is another lady that I admire so much, Laila Uthman. Just take a good look at those people. How many companies da suke da shi? How many companies wanda sun yi employing din mutane, kuma mutane suna cin abinci a ƙarƙashin su yau? So matan Arewa da suke yin business, suna fito da talents ɗinsu, they are bringing up their talent, cooking, acting, a lot of innovations ɗin da suke yi, a lot of creativity, passions da suka sa a wayannan abubuwan. Dan Allah ku ci gaba da yi. Yaran ku za su yi girma, kuma ku sa yaran ku a hanyan. Yaran ku za su yi girma su gani su yi alfahari da ku, insha Allah. Matan Arewa, is a big and maximum respect to each and every one of you. I don't want to be proud, but go and check the statistics. Ko mu da muke nan mun san cases ɗin divorce wanda ya kusan faruwa, amma sanadiyan mu Allah ya ƙara hada wayannan mutanen, kuma gashi har yau suna nan. Wannan ai abun alfahari ne, ko ba haka ba? Wannan ai shine abun alfahari, shine abun boosting, ko ba haka ba? Irin wayannan abubuwan muke alfahari da shi. Saboda me? We have created a lot of positive impact in the society. Kuma a zancen matan da suke daura yaran su a social media, ba wanda ya ce kai ki daura yaran ki a social media, amma ba akwai wani certain stage da ya kamata yaran ki su kai wanda su za su, you can take permission from them. Kun gane? Saboda akwai yaran da in suka yi girma, wallahi ba sa son camera. To ya zaki da irin wayannan? They don't like cameras. So you learn to take permission from those kids when they grow up. So give them time. At least in suna 7, 8, 10 years, 12 years, za su iya deciding ko su dinga social media or not. It's a very simple thing that kowa ya kamata ya gane, ko ba haka ba? To Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Thank you very much. UK is okay. Peace and love from Anam.